أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau 23 ga watan 4 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 11 ga watan Ramadana hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1442. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. ‘Yan uwa musulmi, tafsirin Ƙur'ani na cikin Ramadana na wannan wata muna nan dai a cikin suratu Ali Imrana aya ta 40 daidai, kamar yadda ma 42, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك، إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين.
‘Yan uwa musulmi, Alƙur'ani yana ta ba mu tarihi, ya mana wa'azi, ya mana faɗakarwa, ya fiskanto da mu cikin tarihi. Wadda qalatil mala'ikatu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ka karanta wa mutanenka labari lokacin da qalatil mala'ikatu, mala'ika ya ce, an turo shi wajen Maryamu kenan. Ya Maryamu, ya ke Maryamu, inna Allah hasafaki, lalle Allah ya zaɓe ki. Malam ta zaɓu. Eh, Maryamu gade babu. Daga bakar ba dai babu, daga bakar hannasi babu wata mata a duniya da Allah ya kira sunanta sai Maryamu. Tal daga bakar hannasi babu wata mata a duniya da Allah ya ce mata wance sai Maryamu. Duk sauran mata malam ba wanda Allah ya kira a duniyar nan duk darajar su. Da wace ce da aka naɗa rawani, da wace ce aka ce ita ce shugaba, ta gaba ɗaya babu wanda Allah ya ce wance, kuma ambato mai kyawu ne yabo sai Maryamu kawai, dan uwa musulmi. Duk sauran mata, domin matan annabi ai tana da daraja, sai Allah ya dunkule ya ce ya nisa annabi, ya gama da su. Matan duniyan ma kada ta ba Allah ya dunkusa su ya ce suratul nisa, ya gama. Amma sai aka zo aka ce mata suratu Maryama ga dai babu alaihi salam, suratu Maryama. Malam kun ji ita kadai, dan uwa musulmi, don a san wannan mata ba karama bace, wannan matar Imrana ta haifa. Dan uwa musulmi, ya ce to inna Allah hasafaki, wannan mala'ika shi ya zo mata a cikin suratu Maryam din, shi ya zo mata da ta gan shi ya zo ya kafin inna ma'ana rasulu rabbiki, akwai abin da take qala ta gan shi tace inni a'udhu birrahmani minka, tace a'udhu billahi da kai, kar ka matse ni in kunta taqiya, in ka kasance mai tsoron Allah ne, ni ba ruwana da namiji bana, kar ka kuskura ka matse ni, inji Maryamu. Yace a a a ki dakata, inna ma ana rasulu rabbiki, ni mala'ikan Ubangiji ne, manzon ubangijinki ne, na zo li a habalaki gulaman zakiya, na zo in baki albishir zaki samu yaro tsarkakekke annabin Allah. Amma da yadda ba, bata yadda ba da taimaka. Qalat tace anna yakunu li gulamun, ta yaya kai a tunaninka kai da ka zo yanzu ka ce zan samu yaro kuma ni zan haife shi, walam yamsasni basharun, wani mutum bai ɗauka taɓa ɗaukan hannunsa ya shafe ni ba, balle har ayi maganan kwanciya, balle har ayi maganan saduwa, ga yami yadda zan samu ɗa, kai da kake zan samu ɗa, in ji Maryamu. Walam aku bagiya, ni ko ba iska ce karuwa ba. Ta ce wa mutumin nan to ga yamin yadda zan samu ɗa, ta nan dai ake samun ɗa, ta ko ina bani da inda za a samu ɗa a wajena. Ta ce Ala mala'ika ya ce, to shi ya aiko shi, shi kuma ko za a kisan kai sai ya isar da saƙonsa. Mala'ikan, ai wannan duk barazanar da ke yi, wallahi yana jinta ne, tunda Allah sai ne ya aiko shi, shi wallahi ko za a kar mutum sai ya idar. Sai da ta gama, ya ce, kazalika kin gama eh, ya ce, kamar yadda kika ji na faɗa miki, qala rabbuki, haka Allah ki ya ce sai an yi wannan abu. Kuma ya ce shi Allah ya ce in na zo in gaya miki, wato Allah alimul gabi ya san za ta yi jayayya, ya ce ma in gaya miki in ya zo Allah ya ce miki huwa alayya hayyinun, wannan abun da kike jayayya ba zai ba, ni a wajena mai sauƙi ne. Kaji yanda suka yi. Wa naj'alahu ayatan lin-nasi, kuma za mu sanya shi ya zama aya, ba taɓa yin irin wannan halitta ba sai shi. Wa rahmatan minna, za mu sashi ya zama rahama daga gare mu, duk wanda ya bi shi aljanna zai koma. Mala aikuwa ta cika. Wannan mala'ika shine a nan ya ce inna Allaha astafaki, lalle Allah ya zaɓe ki, wa tahharaki, ya tsarkake ki, namiji bai taba shafan ki ba, ki taba sabon Allah kika yi zina ba. Kai wasafaki, ya dai zaɓe ki ala nisa'il alamin, akan matan duniya kwata gaba ɗaya. Maluma suka ce alami zamani ha, wai a matan zamanin lokacinta. So bayan lokacin nata waye Allah ya kira a cikin su? A yadda akan matan duniya kawai Allah ya zaɓe ta gade babu. Ya ce mata,
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
Ya Maryamu, ya ke Maryama, kama ibadanki kawai, wannan abu ya auku. Ya Maryamu qunuti li rabbiki, ya ke Maryamu kawai ba abin da ya rage miki sai ki kankantar da kai zuwa ga ubangijinki. Ki dage da salloli, ki dage da abin kiran Allah, ki dage da istighfari. Wasjudi warka'i, kuna mahallu taqdimi wa ta'khiri. Ba a taba zuwa aka yi sujjada sannan aka taso aka mata ruku'un ta daga ba, an taba yi? Ina. Kuna mahallu ta'khiri wa taqdimi wa ta'khiri. Da aka ce wasjudi ki ruku'i, ay sujjada, warka'i ki ruku'i, ba taba yi ba. Qur'ani bai taba yadda ai haka ba, a fara da sujjada sannan a taso a mata ruku'inta daga baya, Qur'ani bai taba yadda ba. Yace Annabi Ibrahim ya ce wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal akifina, tukunna baqara, war ruk'i sujudi, ba a sa tsayuwan ba a nan. Ka tsarkake min ɗaki na lit-ta'ifina, don masu zuwa su yi tawafi tun zamanin Annabi, yau gashi muna zuwa muna tawafi. Wal akifina, da wanda suke zaune a ciki, azhar a ciki, la'asar a ciki, magariba a ciki, isha'i a ciki, asubahi a ciki, gobe haka, jibi haka, baɗi haka, baɗin baɗa, har iyalan su ya kare su a nan suke a ɗakin Ka'aba, ba sa kaura. Ƴaƴan Makka, ka tsarkake ɗakin nan domin su. Warmi warruka'i ko da masu zuwa su yi ruku'i, as-sujudi su yi sujjada. Anan me aka gabatar? Warruka'i as-sujudi. Kun ji yadda aka rore aya. Hannan a haji ya ce wa tahhir baitiya lil ta'ifina wal qa'imina, to ga dawan war ruk'i sujudi, ruku'in dai ake farawa sannan ayi ruku'i. Kenan a nan na Maryam shine ake kiransa a lugha alwawu la taqtabi tartiba. Waw nan bai hukuntar da jerantuwa, a ce sai ta yi sujjadan ne ta gama kuma sannan ta tashi ta yi ruku'u. Wannan wai bai wajabtar da wannan ɗan uwa musulmi a lugga. Don haka ashe akwai taqdim wa ta'khir, an gabatar da maganan sujjada ne amma ruku'i ake fara gabatarwa. Don haka mala'ikan da ya ce mata wasjudi ki yi sujjada, warka'i ki yi ruku'i ma'ar raki'ina, tare da masu, ai wa salli Maryamu ma'al musallina. A dunkulensa ki je ki sallah tare da masu sallah. Maryam za ta shiga mihrab, maza na tsaye ta shiga ki sallar. Malam, ku ji abin da Allah ya ce.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك.
Ya ce mana,
وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم.
Ya ce,
وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Malam, ku bi a hankali ku ji martaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da darajar da Allah ya masa, da nuna cewa shi manzon Allah ne wanda bai daba kafiri. Zalika, wancan labari da ya auku tsakanin Maryam da mala'ika, da tsakanin Zakariya da mala'ika, da gugurmayyan da aka yi nan, min anba'il gaibi, yana daga cikin labarun da ke ɓoye. An yi labarin nan Annabi Muhammadu baka duniya.
An yi labarin nan ba a haife ka ba, kai a bisa misaltawa ma mahaifansa ma lokacin ba su zo duniya ba, domin an yi abun a zamanin Imrana, ‘yan uwa musulmi, lokacin ba a haifi Annabi Isa ba. Annabi Isa kuma kaga daga baya ya zo. ‘Yan uwa musulmi, ashe kenan wannan labari ya tabbatar Annabi Muhammadu manzon, in ba manzon Allah ba, ba mai zuwa ya ba mu wannan labari. Shine tabbacin annabcin manzon Allah kenan. Yace labarin ɓoye ne, kai da ka zo ne nuhihi ilaika, mu Allah muke maka wahayin wannan labari. Domin dalili, wa ma kunta ladaihim, baka kasance gaba gare su, su Zakariya da ɗan uwan Maryam da ɗan uwan waye, idh yulquna aqlamahum, lokacin da suke jefa alƙalaman su a cikin ruwa suna ƙuri'a, ana neman ayyukum daga cikin su wane ne yakfulu Maryama, zai ɗauki renon Maryama. Lokacin da aka yi wannan ƙuri'a, Annabi baka duniya. Wa ma kunta ladaihim, Annabi Muhammadu baka duniya, baka tare da su, id a lokacin da ya tasimuna aka yi ta husuma kaman za a daka. Mai ɗaukan yarinyar nan ya gagara, ba a samu ba saboda tsabar rigima. Wannan ya zaburo ya ce shi zai ɗauka, wannan ‘yan uwa dangi gaba ɗaya za a yi faɗa kawai. Allah ya turo musu ya ce a kare faɗa, ku tafi ku nemi alƙalama ku riƙe, ku tafi wannan ruwa na kusa da ku, ku je ku haɗu, kowa ya jefa alƙalaminsa cikin ruwa, wanda nasa alƙalamin ya nitse shi ya faɗi ya zaɓe, wanda nasa ya tsaya bai faɗi ba, Allah ya ce to shi muka ba renon wannan yarinya. Annabi Zakariya shine annabin Allah a lokacin yana samun labari da ya ce to ga abin da Allah ya faɗa. Aka tafi wannan ruwa aka feke, kowa ya ɗauki alƙalaminsa aka je, da aka jefa kaf alƙalama suka riƙe, na Annabi Zakariya sai ya tsaya. Shikenan sai ya karɓi yarinya. Ba wanda ya sake magana. Allah ke faɗa wa Annabi lokacin da aka yi wannan husuman baka wuri. Ashe Annabi Muhammad ya tabbata manzon Allah tun da ya samu labari. Yace
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه.
Yace
بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة.
Yace mana
وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
In ka ci gaba da ba mutanenka labari ya Rasulullahi lokacin da ne qalatil mala'ikatu, shi mala'ikan nan da ya zo ya ce ya Maryamu, ya ke Maryamu, ga aika daga Allah har yanzu. Inna Allah, lalle Allah, yubashshiruki, yana miki albishir, ya ce a miki albishir bi kalimatin, ai bi wujudi kalimatin minhu, da samun wata kalma daga gare shi. Wato Isa wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, wa numfashi daga gare shi. Kowane ɗan adam ruhi ne, kowane ɗan adam ruhi ne. Sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, ko da Adamu da Abba aka daidaita shi sai da Allah ya ce na fura masa ruhi na. Don haka ana miki abda ki samu wata kalma daga gare shi. Ita wannan kalma ismuhul masihu, sunansa mai albarka, Almasihu mai albarka sunansa kenan. Kana ji malamai suna cewa masihu dujjali, ba wani masihu dujjali, Isa Almasihu shi kaɗai ne a duniyar nan. Kuma ma'anan kalma da take nuna mai albarka, wannan kalma. Wani masihu dujjali, masihun dujjal, ba wani dujjal. Yau dujjal ai ma'anan dujjal addajalatu alkazabatu, maƙaryata masu yin ƙarya addinin musulunci su ne dujjalawa. Ma'anarsa kenan a luga. Ku je ku duba Munjid, ku je ku duba vocabulary na larabci, ku je ku duba Munjidil Muhit, ku je ku duba addahdaha, duk za ku warware wannan matsala. Don haka wannan lugga ta da albarka ake nufi. Don haka babu maganan wani dujal. Dujal zai zo, Mahdi zai zo, Isa zai dawo, ya dawo ya maka mi? In ya dawo sai ka ajiye Alqur'ani ka ɗauki Injila kenan. Zamanin Annabi Muhammadu ne, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Babu annabi da zai zo sabo ko tsoho bayan annabi. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Babu wani wanda zai sake zuwa, babu saƙon da zai zo. Kalmar Ubangijinka ta cika. Mai son addini, idan sidikan gaskiya kake so, tafi Qur'ani kaga yanda ake shimfiɗa gaskiya. Wa adalan, adalci kake nema, tafi Qur'ani kaga yanda ake shimfiɗa adalci a bayan ƙasa. Wato magana ya ƙare, khalas, ya ƙare. Ko ka tsaya a barka a baya, ka je lahira baka nan baka nan, kai ba na Annabi Isa ba, kai ba na Annabi Muhammadu ba. Ka san inda zaka tsaya, ɗan uwa musulmi.
Isa ya gama, in baka sani baka sani, shi wa rasulan ila Isra'ila. Kai wa hada ka da bani Isra'ila? Qur'ani ya fassara maka, kai baka sauraron Qur'ani. Wa rasulan ila bani Isra'ila. Shi manzo ne zuwa ga bani Isra'ila. Kuma sannan yana daga cikin manzanni waɗanda aka ce ila qaumihi, zuwa ga jama'ansa aka aiko shi. Manzon Allah ne kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Gabar ƙarshen duniya, yamma ƙarshen duniya, kudu ƙarshen duniya, arewa ƙarshen duniya, duk wanda bai bi manzon Allah ba kafiri ne. Wannan nahiyoyi duk wanda bai koyi da Annabi Muhammadu ba kafiri ne. Yan uwa musulmi, annabi ne kurun aka bashi wannan muƙami, babu annabin da ya taɓa samun wannan muƙami. Da ya zo kuwa ya ce, "Inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ardi." Ni manzon Allah ne gaba ɗaya, babu inda na rage. Don haka manzon Allah ne, ka zo ka bi Alqur'ani, wai kana jiran Annabi Isa in ya dawo ka bi? A'a, Allah ya ce, "Summa awrasana alkitaba allazi nastafaina min ibadina." Qur'anin in ka tafi annabi, shi din za mu zaɓi wasu bayi mu gadar musu shi. Ga abin da Allah ya gadar maka. Don haka Annabi Muhammadu shine na Isa ya gama. Ba Annabi Isa ne ya ce ya'ti wa musaddiqan ko wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmadu. Kuma ka je ka dawo da shi. Ya ce ina muku albishir ku bani Isra'ila da zuwan wani manzo ya'ti min ba'di, ba'di ɗin nan huzifa, ya huzifa al-mudafu ne wa subita ala al-mudafi, ay ya'ti min ba'di mauti. Je ku duba sauran karatu na Larabci. Ya'ti min ba'di mauti, bayan na mutu na kammala sako na zai zo muku, ismuhu Ahmadu, sunansa Ahmadu. Shi Annabi Isa kafin ma Annabi Muhammadu ya zo ya ambaci sunansa. Ɗan uwa musulmi, don ashe ka san Annabi Muhammadu, wanda bai bi shi ba ya taɓe. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Attaura ta ambace shi, kai ba shi ba, hatta sahabansa Attaura ta ambace su duk kafin Annabi Muhammadu a haife shi. Ɗan uwa musulmi, ka je Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari dhalika mathaluhum fit Tawrati. Amma wa mathaluhum fil Injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlazha fastawa ala suqihi yu'jibu adh-dhurra'a liyaghiza bihimul kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Kaji yanda aka faɗe su a Injila tun kafin Annabi Muhammadu ya zo duniya, balle sahabansa, amma sai da Allah ya faɗe su. Injila ta siffanta shine shuka da ake sarawa, a shuka ta tsiro, rassanta su zo su kewaye ta, rassan nan su ne sahabai. Su suka mara masa, nasaruhu wa azzaruhu wa taba'un nura allazi unzila ma'ahu. Allah ya ce wa'annan ulaika humul muflihuna, ɗan aljanna ne sahabai. Shine shukar da Allah yake faɗa a Injila. Bayan ya fito, shat'ahu, ressan suka zo suka kewaye, su ne sahabai. Gabar da yamma, kudu da arewa, baka isa kawo annabi ne ni ba, ga sahabai gwaraza suna tsaye, ka zo mana. Kowa da takobi a hannunsa, ‘yan uwa musulmi. Haka Allah ya wasa su tun kafin su zo duniya su ma. Ashe wannan mutane sun wuce a musu katsalandan. Duk wanda ya taka sahabbai, Allah zai taka shi ran kiyama. Yau balle ka taka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ashe waɗannan mutane ba ƙananan mutane ba ne. Don haka ‘yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi Isa ya kawo wannan labarin, wannan kalma, ya ce ismuhul Masihu, sunansa Almasihu mai albarka. Idan baka gane Almasihu ba, ga badal ɗinsa, Isa ibn Maryama, Isa ɗan Maryama. Yanzu ka gane shi. Kuma wajihan, wani irin mutum ne mai daraja ɗan da aka baki a nan duniya, sai ya shahara. Fi duniya, a nan duniya, wal akhirati, a lahira ma yana daga cikin wajihan manyan mutane ɗan aljanna. Kai, ɗan da aka baki Maryamu, labari fa ake bata har yanzu daga mala'ika, tun ɗan bai zo ba, wa minal muqarrabin, yana daga cikin makusantan Allah. Fara aihuwa ta yi, ya ce,
ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
Malam, wannan fa tukunna cikin ma bai samu balle a haife shi. Yanzu labari mala'ikan nan ɗan sako yake bata. Kuma Allah ya ce a gaya miki, wa yukallimun nasa. Wannan jinjirin da za a baki zai yi magana da mutane fil mahadi, a cikin tsumman goyo. Mahad kenan. A cikin tsumman goyo zai yi magana da mutane.
Suratu Maryama ta ba mu labari, ko ba haka ba ne? Shine ya ce inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Yace musu wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Allah ya ce zalika, mai wannan magana yana jinjiri Isa ibn Maryama, shine Isa dan Maryam, qaulal haqqi, zance na gaskiya ke. Yan uwa musulmi, mana kun ji irin dan da aka bashi mai karama. Allah ya ce a gaya miki zai yi magana da mutane fil mahdi, yana cikin tsumman goyo, yana ɗan tayi ɗan jinjiri, wa kahala, idan ya zama gwarzo kuma nan ma zai wayi, shine ya ta wa'azi yana gwarzo a zuwa bi Allah. Yan uwa musulmi, kai a taƙaice dai bari a gaya miki Maryama, in ji mala'ika, wa minas salihin, dan da za a baki daga cikin mutanen ƙwarai ɗan aljanna in kiyama ta tsaya. Sai ya ce
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر.
Ashe tana ji? Sai mana.
قال كذلك الله يخلق ما يشاء. إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Ashe lamma labarin nan da yake duk tana jinsa. Kaga dai ya kamata labarin nan ya kwanta mata da hankali ko? To ita ba matsala ta kenan ba. Qalat, tace rabbi, ya ubangiji na, anna yakunu li waladun, ta ƙaƙaza zai kasance a gare farko dai, walam yamsasni bashar, jiki haka mutum bai taɓa shafana ba, balle ayi maganan wasa, balle ayi maganan kwanciya, balle ayi maganan jima'i. Yace ka gaya min yadda zan samu ɗan. Maryam, Allah fa take faɗawa, ka gaya mini ta yadda zan yi in samu ɗan, wannan abun bai kasance gare ni ba. Qala, mala'ikan dai yana nan a tsaye, shi ma yana jinta, don shi ko za a kar mutum sai ya inda sakonsa shi ma. Yace kazaliki, kamar yadda kika ji dai na faɗa miki ɗaya bayan ɗaya. Qala rabbuka Allahu yakhluqu ma yasha'u, haka Allah yake halitta abin da ya ga dama. Ya ce ya riƙe sai ya baki ɗa da irin wannan hali. Yace idza qada amran, ai shi ba wai gayya yake yi ba ko a taimake shi. Idan yayi nufin ya hukunta wani al'amari wanda ku a wajen ku mai nauyi ne ko ba zai yiwu ba, a ba gayya yake ba. Fa inna ma yaqulu lahu, yana faɗa wa abin da yake so ya zama, kun, ya kasance. Maluma suka ce kafin kaulani ya ɗauri nuwara, fa yakunu, abin sai ya kasance kawai. Ya haka maluma zaure suka faɗa mana, kafin kaulani ya ɗauri nuwara abin ya tabbata. Haka ma yake ko yake shakkan al'amarin Allah? Sai ya ce mana, na'am.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Na'am.
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم.
To, ka kai aya ne?
أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله.
Na'am.
وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم. إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da mata bayani ta hanyar mala'ikan nan, ya ce wa yu'allimuhul kitaba, kuma Allah ya ce zai sanar da shi alkitaba, littafi, zai iya rubutu wannan yaro, zai iya karatu, wal hikimata, kuma zai koya masa dokoki, ayi kaza a bar kaza, ta hannunsa za su zo. Kai, wat taurata, zai karantar da shi at-taurata, wal injila, zai karantar da shi injila. Annabi Isa ya san at-taura, ya san injila, inji Allah. Tun kafin ya zo Allah ke baka wannan labari. Yan uwa musulmi, to fa shikenan, daga nan fa turnuku ya auku. Don da ya ce mata qala kadhaliki qala rabbuki huwa alayya hayyinun wa linaj'alahu ayatan lin-nasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Gama jayayyan ke da wuri, fahamalatu a wurin, fahamalatu, sai ta ciki kawai, sai ga ciki.
Kuma ciki ba sabo ba, haihuwan yanzu. Dama idza qada auna fa inna ma yaqulu lahum, ya aka ce? To kaji kafin kawai sun yi daura din cikin ya shiga. Fa hamalatu, sai kawai ta ganta da ciki riki riki. To yanzu yaya za ta yi? Domin mala'ikan ba a cikin mutane ya zo mata ba. Fa hamalatu, Allah ya ce fanta bazat bihi, sai ta nesanta da shi ta tafi. Dan yanzu ba zai yiwu da ciki haihuwan yanzu ta tafi ba ciki salun alun, kuma ta dawo mutanenta da ciki haihuwa yanzu. Jama'a ba tashin hankali da ta ganta da wannan hali, fanta bazat bihi, sai ta nesanta da shi makanan qasiya, ta tafi wuri mai nisa. Da tafi wuri mai nisa ka awa da kana Allah ya biya buƙata, Allah ya ƙara buɗe ciya. Da ta tafi wuri mai nisa, wai ta je ta ɓuya ta kare mutanensa. Zuwan wurin ke da wuya Allah ya kawo fa, ya ce fa aja ahal makhabu, sai naƙuda ya zuwa wurin. Ai mana ta yin tashi hankali. Fa aja ahal makhabu, sai naƙuda ya zo mata za ta haihu yanzu da ta iso wurin. Ashe Allah ya kata inda za ta haihu ne. Ila juz'in nakhlati, zuwa ga kututturen dibino, nan ta jingina, nan ta dafe. Abinda ake kiransa juz'i, kamar alqur'ani izu 60 ka cire izun bakara, izun bakara cikakke ne? To daga nan aka fara kiran juz'i. Ko izu ɗaya ka cire a cikin alqur'ani, izu 59 nan juz'i, 50 da menene haka ne ko? 59 nan juz'i ne, matukan babu wani abu a ciki. Kai ko takarda ɗaya ka cire ya zama juz'i. Wanda ya cika shine babu ayan da babu a cikin alqur'ani, shine cikakke. Amma kana cire wani abu ya zama juz'i. To abin da ake nufi da juz'i ba cikakke ba. Don haka wannan kututture ku daina tantama, wasu na cewa ai kututturen dibinon ai dama bishiya ce gindi. Juz'i, juz'i. Tafi suratul ma'ariji ya fasara maka da iskan nan ta zo ta samu adawa, ta ce masu mi? Wa tara alqawma fiha sar'a ka annahum ajazu naqli. Tai ta daddaɗe su suka zama kamar kututturen dibino. Yan uwa musulmi, don haka ila juz'in nakhlati, zuwa ga wannan kututturen dibino, nan ta samu ta jingina, nan ta samu ta haifu. Madan ta zo ta kuya kar mutane ta su ganta. To yanzu ba ma ciki ba, ga jinjiri haifuwan yanzu. Yan uwa musulmi, ya ce ta ce mata mi? Qalat, daga nan ta ga jinjiri kasa da ita, malam ta haife shi. Tace ya laitani, ya kai tona, mittu qabla haza, ina ma da na mutu kafin wannan abun ya auku, yanzu me zan ce wa mutane na? Kuma mata ce yanda kuka ji ta gade bago a wajen Allah, a wajen matan ma gade bago ne, a wajen mutanen garin ma gade bago ne, ba a yi mata mai kinta ba a lokacin. Don haka duk wani namiji in dai namiji ne, shi yasa suka kafa mata da kason duka suke zaginta. Da wannan nema da ta haihu suka ce ko ashe Allah kansa ya ajiyewa. Daga nan suka naɗa mata Isa ɗan Allah ne, Allah ne miji. Kafirin Yahudawa haka suka yi, ɗan uwa musulmi. To Allah ya ce dai da ta haihu wannan, ƙalar ta ce ya laitani, ya kai tona na shiga uku. Mittu qabla haza, ina ma da na mutu kafin wannan haifu an haifi wannan irin ɗa. Wa kuntu nasiyan ko nisiyan mansiya, a ce dai dama tunda aka yi duniya, ce sai an haifi mutum a tuna da shi, ya zama dama ba a taɓa haihuwa na ba balle a tuna. Domin duk ƴaƴan da Allah ya baka su zaka tuna, wanda bai baka ba fa ya ce to in zama irin wannan dan da ba a bayar da shi balle a haife ni a tuna. Ba da saboda bakin ciki. Nasiyan mansiya. Fanadaha min tahtiha, tana rufe baki ita ma da fa aka buɗe. In an ga an ansa da fa ko bayani da fa, da shi da wancan gab da gab ne, ba a barin gab. Tana rufe baki, fanadaha min tahtiha, shi isan sai ya kira ta ta ƙarƙashin ta, yana cikin jini, yana cikin kurkunce, an haife shi ba ɗage shi ba. Fanadaha min tahtiha, ya ce mata Allah ta hazani, mama karki bakin ciki, na ji bakin cikin da kike yi, na ji kukan da kike. Allah ta zani kada ji ala rabbuki ta take sariya, tashin farko tukunna duba gefen ki ƙarƙashin ki, ubangijinki ya sanya miki magudanan ruwa gashi nan yana kukugowa. Mai jego tana son haihuwa. Wa menene? Wa huzzi ilayki bi juz'in nakhlati, kama wannan kututturen dibinon da hannunki mai albarka ki jijjiga. Idan kin jijjiga Zai ƴaƴa, zai nuna, tusaqit alayki rutaban janiya, ruɗabin dibino irin wanda bai sa ciwo a kogon haƙori, wanda zaka iya ci ka ƙoshi ne, ruɗabi zai faɗo miki. Ga ruwa mai jego ta samu, ga abinci mai jego ta samu. Ɗan ya ce fakuli washrabi wa qarri aina. Ki ci dibino, ki sha ruwa mai jego ta samu lafiya. Kuma bari in gaya miki, samu na da kika yi, karki baƙin ciki, wa qarri aina, ki farin ciki. Shine qarri aina, ki farin ciki. Malam, kun ji yanda Maryamu ta yi da wannan ɗanata. To kaga ko maganan mala'ikan nan ba zai kwantar mata da hankali kamar maganan jinjirin nan nata ba. Don ita ma tun da aka yi ta a duniya ba ta taɓa ji jinjiri ya yi magana ba. To daga nan ta gane wannan matsalar ba ta wasa ba ce. ‘Yan uwa musulmi, gaba mi, fa in ma ko? Fa in ma tarayinna min al-bashari ahadan. In ji yaron ke faɗa wanda mamanta Allah zai fidda ita a wannan tarko. Fa in ma tarayinna menene? Min al-bashari ahadan, idan kin ɗauke ni, kin tafi da ni, idan kika ga guda ɗaya daga cikin ƴaƴan Adamu, wannan mutanen naki da kike tsoro, ki dawo cikin su. Faquli inni nazartu lirrahmani sawman. Na san in kin je za su miki magana, za su miki izgilanci, za su miki gaɗe, duk abin da suka gaya miki, faquli inni nazartu lirrahmani sawman, ki ce ke baka magana yau, kin yi wa Allah alƙawarin azumi. Azumin Ramadana na kulu wa sharabu hatta ya tabayyana lakum, a ba shi ba. Sai ta fassara azumin, falan ukallima al-yawma insiya. Azumin na da bazan yi magana da kowa ba, ba na cin abinci ba. Don haka baki ya yanke, ba ta yi magana ba, ɗan uwa musulmi. In ji ɗanta ya ce ki ce kin yi wa Allah alƙawarin azumin rashin magana, ba za ki magana da kowa ba yau. Duk abin da suka miki na izgilanci ki shiru. Falan ukallima al-yawma insiya. Fa atat bihi, sai ba ta ɗauko shi ta rungun gabanta ta gaba irin goyon Yahudawa, ba goyo ta, fa hamalatu, sai ta ɗauke shi. Fanta bazat bi, fa atat bihi qaumaha tahmilu, sai gashi ta ɗauko shi ta zo wa mutanensa da shi a ɗauke. Dole ai ya ce za su miki izgilanci. Qalu, suka ce, ya Maryamu, laqad ji'ti shay'an fariya. Kin zo da wani abun kunyan da ba a taɓa zuwa da shi ba. Kar ku manta dama suna jin haushinta. Kin zo da wani abun kunyan da ba taɓa yin irinsa ba, ke Maryamu. Suka ce ya ukuta Haruna, suka ɗauki ɗan uwanta mutumin kirki salihi suka jingina. Dama in ana so a muna nawa mutum sai a ce masa ɗan malam, ya ƙi ɗin malam, sai an kira sunan malam inda a ƙara ɓata sunansa. Yasa ake so ɗan malam ya shiri ko? In ɗan malam bai shiri ba abu ya lalace. Eh, buwa da Allah ka shirya mana. Eh, suka ce ya ukuta Haruna, ya ke ƴar uwan Haruna, Haruna mutumin kirki, bawan Allah, har izgili. Ya uku, ma kana abuki imra'a sau, a tarihin gidanku ba mu san ubanki mazinaci ne ba. Da Allah ku ji. Wa ma kanat ummuki bagiya, ba mu taɓa jin mahaifiyarki ta yi karuwanci ba. To yanzu ke anna laki haza, ta ina kika samu wannan? Zo ki mana bayani. Fa asharat ilayhi, dama ɗanta ya mata training. Ya kamata ta yi magana. Fa asharat ilayhi, sai ta yi nuni gare shi, ta ɗauki hannunta ta nuna shi. Idan ta nuna shi haka, me take nufi kenan? An kallimu, ku yi magana da shi. Malam, su a wajensu ta take tafkawa. Domin da bayani ta musu da baki, su ma ba su taɓa jin yaro ya yi magana ba, amma shi ya mata magana ta san abin da yake ƙunshe. Yanzu su ku a matsayinsu ba su taɓa jin jinjiri dai irin wannan ya yi magana. To gashi ta sake tafkawa ta ce a yi magana da shi. Qalu, suka ce, ke Maryama, ke dai ki tsaya ki mana bayani, kaifa taqaqa nukallimu, za mu yi magana da man kana fil mahdi, wanda yake cikin tsumman goyo? Ke kin taɓa ji sabiya yana ɗan jinjiri? Zo dai ki faɗi abun kunyan nan. Malam, ya hana ta ta yi magana. Ƙala, sai jinjirin a cikin yarontakan, a cikin tsumman goyon sai ce, inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Malam, kowa sai ya shiru a wurin don bai taɓa ji ba. Kowa ya shiru. Ku duba na larabci nan ma da suke kawo na tarihi. Manyan manyan Yahudawan da bokayen nasu, kowa sai ya kama faɗuwa don bai taɓa ji ba. A larabci na abin na tarihin Isa. Sai faɗuwa suka yi ta faɗuwa haka. Amma Qur'ani bai ambaci faɗuwan ba, amma dai kai kasan sun cika da mamaki.
Suka ce kaifa, ta ƙaƙa ke a hankalinki, nukallimu, za mu yi magana da man kana fil mahdi sabiya, wanda ke cikin tsumman goyo, yaro kankani? Yace inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Atani alkitaba, ina ga muku ya bani littafi, shi ne Injila. Wami wajalani nabiya, kuma ya sa ni annabin Allah ne. Waja'alani mubarakan, ya sanya ni albarka ne, aina ma kuntu, duk inda nake wanda ya raƙe ni zai samu albarka, kuma in ya bi ni zai samu aljanna. Wa ausani, kuma Ubangiji na ya umarce ni, inji jinjirin, bis salati, ai bi iqamati salati, tsaye da sallah. Sallah tsohon addini, wanda baya sallah kafiri. Sallah tsohon addini. Isa ya ce inni ata wa ausani bis salati, ni Ubangiji na ya umarce ni da in tsaye da sallah, wa zakati, da in ba da zakka, ma dumtu hayya, matuƙar ina raye a filin duniya wannan aiki sai na yi shi. Yace wa barran bi walidati, ko Ubangiji na ya sanya ni wa barran, ni mai tsaban biyayya ne da da'a, bi walidati, ga mahaifiyata, don babu uba. Bi walidati, Yahaya ne ya ce wa salamun alaihi wa barran bi walidai, shi ne aka ta uwa da uba, amma Isa barran bi walidati walam yaj'alni jabbara, ni ko Allah bai sanya ni kangarere mai saƙon Allah ba, shaqiya shaqi, taɓaɓɓe, mara arziki a duniya, mara arziki a lahira. Allah bai sani haka ba. Malam, kun ji maganan ɗan gidan Annabi Maryamu, Isa alaihi salam. To malam, yanzu ko mala'ika ne ya sauko gaban waɗannan mutane ya ce a Allah ya aiko ni, ba cikin shege tai ba, ai wannan Allah ne, za su yadda ne? Amma wannan yaro da ya yi magana ba wanda zai rige shakku, sai dai ai munafurci. Yaro ne ya yi magana, wala ko mala'ika ya yi magana ba su yadda da shi ba, ba za su yadda ba. Amma in ba ta wannan hanyar ba, ta ina Allah zai wurwure wa Maryam wannan matsalar? Amma duk da haka sai da suka jefe ta ai, ƴan uwa musulmi. To kun ji yanda wannan ɗa ya faru. To da ya zo ɗin, Allah ya ce wa rasulan ila bani Isra'ila, shi mun aike shi ne, manzo ne, ila bani Isra'ila, zuwa ga ƴaƴan Isra'ilu. In ji masu Injila suke ce batattun tumaki na gidan Isra'ilu, haka suka faɗa a Injila, ‘yan uwa musulmi. To kai ila bani Isra'ila, ba ila ummati Muhammadin ba. To kuma abun mamaki, ka ajiye Qur'aninka a gefe ka ce mu Annabi Isa zai dawo, to kai ni. Ga Qur'ani ya kawo maka abun da duk in ka yi shi zaka shiga aljanna, abun duk in ka taka shi zaka tafi wuta, me kake nema? ‘Yan uwa musulmi, ashe kenan ‘yan uwa musulmi, Annabi Muhammadu shine na ƙarshe. Isa wa rasulan, manzo ne, ila bani Isra'ila, zuwa ga bani Isra'ila. Kuma da ya zo din ya ce anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, ku bani Isra'ila na zo muku da ayoyi, mu'jizozi, min rabbikum, daga Ubangijinku da zai sa ku yadda da ni. Daga cikin mu'jizozin, anni akhluqu lakum min at-tini, ina ɗaukan ƙasa in muku halitta da shi. Wace iri? Yace ka hay'ati tsairi, ai ka misali tsairi, kamar misalin tsuntsu. Malam, ku je ta makaranta kuma. Wannan makarantar mai faɗi ne, ba a siffan tsuntsun kawai ya tsaya ba. Je ka sa wa jirgin sama ido ka gani. Tsuntsu ne ga fuka-fuki, har ma an yi mai irin gaggafa mai fuka-fuki a tsakiya. In mai fuka-fuki biyu ne, gashi nan a miƙe sungul. Malam ya tashi. Wannan makarantar da Annabi Isa ne ya kafa ta. Yau ku je ku duba jiragen sama, malam. Ku shiga, ku shiga, su tashi da ku. Wannan ilimi Annabi Isa ne ya zo da shi alaihi salam. Daga halitta wannan tsuntsu. Ai kafin Annabi Isa ya zo duniya ya halitta misalin tsuntsu, ya samu tsuntsaye suna shawagi a sama. Kai ka san ba shi ba wa'annan ba shi ya yi su ba. Ashe sai ya mulmula, ya mulmula ƙasa, ya mata ƙira irin na tsuntsu. Bayan na kammala, fa anfukhu fihi. Isa ce sai in sa bakina, sai in busa fihi a cikin wannan mutum mutumi na tsuntsu. Ina fusawa, ga fata zo malam, kar ku manta ta. Fa yakunu, tsuntsu sai ya kasance tsairan, tsuntsu shine tsaira, tsuntsu sai ya furga. Idan mun dawo tsangayar mu fa, fa yakunu ta'iran, ismul fa'ili, sai ya koma mai furgawa. Ba a mace sunan mai furgawa kawai. Yan uwa musulmi, amma bi iznillahi, bi aunillahi, bi nasrillahi, da izinin Allah, da taimakon Allah, wato da dafawa Allah da ya mini nake yin wannan, ba ne ni ne da kaina. Malam kun ji, Yace kuma wa ubri'ul akamaha, na zo ina warkar muku da al akamaha, makafu da shi aka haife shi bai taba gani ba, a duniya ya samu makantan. Isa ya ce in an zo min da makafi ko su nawa ne, da na yi addu'an da Allah ya bani, in na shafa idon su zai buɗe. Malam, ku ji wata nan ma makaranta ce, je ka ai santa ka gani, ka je ai santa ka gani. Malam, mutum tara na kai ai santa, kowanne sai an masa jagora, dukkan su suna gani yanzu. Ina ge Malam Mu'azu ne? Wane ne? Ba sama da kwanan aka masa aiki. Aje dai wanda za a musu aiki suna na ƙasa da yawa. To ka je ai santa ka gani malam. Wannan makaranta Annabi Isa ne ya zo da ita na likitoci. ‘Yan uwa musulmi, ya warkar da makafo lokacin ba ai santa ɗin. Allah ya bashi wannan. Yau in ka je da makanta za su cire maka yananka ka dawo kana gani tangaran. Wal abarasa, Annabi Isa ya ce in kun kawo masu kuturta da mai zuban ruwa da mai naɗaɗɗen yatsu da mai yankakken hannu, in dai kuturta ce ta masa, ya ce in na yi addu'a na shafa zai dawo daidai kamar bai taɓa yi ba. Malam, ku duba gani, yanzu ba a kori kuturta ba ma gaba ɗaya? Ko ba ku da labari a Najeriya? Yanzu an daina kuturta ai, duk wanda ka gani na da ne. Allurar rigakafi da aka samo ya kore ta kwata da ita da agana gaba ɗaya yanzu ba ai. Kuma da su suka addabi mutane Indiya arewacin nan kai har kudu. Kada ce mu kaɗai ne. Dan uwa musulmi, yau duk an kore su. Wannan ilimi Annabi Isa ya zo da shi. Wannan sai an yi karatunsa kuma za a same shi kuma zai yi, in an gwada zai yi. ‘Yan uwa musulmi, ya ce wa uyil mauta, kuma sannan idan an kawo mini in na dai matattu, zan tara matattu mu yi magana. Kuna kallo, amma su matattu da an yi magana komawa suke su kwanta. Ba a fitowa da su duniya a yawo da su a ce ga wanda Isa ya tayar. Su da an yi magana da su mutane dai su shaida wannan aya da Allah ya bashi. Allah zai tada mataccen, Annabi Isa ya yi magana da shi baki da baki, su masu tare da shi suna ji, ya koma ya mutu. Kuma idan an tada shi yakan ba da shaidan da zai bayar ne. Kaga dai duk kafircin mutum ne aka je kabari, ko maluma ma da suka yi ƙarin gishiri sai a ce musu to ku nemi tsohon kabarin da kuka san ya daɗe a tarihi, su suke ɗaukan Isan, in ji malamai. Kaka tambaye ni aya alaji yau. To sai a kai shi wannan tsohon kabarin, wannan kuke so a tona, eh, sai a tona, sai Allah ya tada shi, a samo shi, sai Allah ya tada shi, Annabi Isa ya yi magana da shi, kuma ya ce musu to wannan manzon Allah ne, Allah ya aiko shi, sai ya koma ya kwanta. Ta nake dai duk kafircin mutum da suka kawo shi ya kamata su yadda. To amma dubi Alqur'ani, walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauta wa asharna alaihim kullu shay'in qibalan ko qubulan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah. Allah ya ce da za mu tara musu sama da ƙasa da tsuntsaye da aljanu da dabbobi su zo su yi magana su ba da shaidan Qur'ani cewa daga Allah ne, ai imani da shi. Wa sada kullu shay'in qubulan, ya ce menene? Wa kallamahumul mauta, matattu su tashi daga kabari su yi magana, su ce wa makiya Qur'ani, Qur'ani nan gaskiya ne daga Allah. Allah ya ce wallahi ma kanu da yunu ba za su imani da shi ba illa an yasha Allah, sai wanda Allah ya zaba zai imani. Shi yasa ka Qur'ani yana da ƙarancin mabiya, ƙarancin mabiya. Yace ita ma unzila lakum min rabbikum wa la tattabi'u min duni, sai qalilan ma tadhakkaruna, yan kadan ne, yan kadan suke bi. Dan uwa musulmi, haka Qur'ani Allah ya sa wahalan bin sa. To Annabi Isa alayhi salamu ya ce bi idina, ya ce wa unabbiukum bima ta'kuluna, kuma ina ba ku labarin abin da kuke ci a cikin cikunan. Kai, ilmin nan da faɗi mada. Wa ma tadakhiruna fi buyutikum, da abin da kuke ajiyewa a cikin gidajen ku a ƙarƙashin gado ko a ina kun kulle kun fito ban sani ba. In kun zo majalisa ta zan ce kun ajiye abu kaza abu kaza a cikin ɗakunan. Sannan abin da kuka ci zan ba ku labari. Yau tafi asibiti a kara ma na'uran a ɗora a nan, idan ‘ya'ya biyu ne ma a ciki za a gansu ga sunan. Haka ne ko ba haka ba? Kai kuma a dai wani kullutu ya dame ka a ciki ana ɗorawa. Likita zai baka labari, ya ce kai sai an maka tiyata ai. Ai gashi nan wannan kulle. Malam kuji, wannan ilimi Annabi Isa alaihi salam ya zo da shi. Malam. Ka je yanzu a gaya maka abin da yake cikin naka yake ciki. Ɗan uwa musulmi, Isa ya ce wa unabbiukum, zan ba ku labari bima ta'kulu, da abin da kuke ci, wa ma tadakhiru, da abin da kuke ajewa, fi buyutikum, a cikin gidajenku. Yace inna fi zalika, lalle a cikin wancan abin da ya auku na mu'jizojin Annabi Isa ga mai imani dai, la ayatan, ya zama alaman da za ta tabbatar dole ai imani da Annabi Isa a gare ku. Amma ya ce in kuntum mu'minina, in kun kasance ku masu imani. Wanda duk Isa ya masa haka, kaga bai yi imani ba, ka bar shi zai mutu a kafiri. Yace
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم.
Yace mana
وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa musaddiqan lima bayna yadayya. Annabi Isa ya ce bayan haka kuma daɗin dadawa, ni ina mai gaskata abun da ke gaba gare ni, littafin da ya zo gare ni. Sai ya ce min at-taurati, min din bayani kenan. Yace at-taura nake nufi, don at-taura ta riga shi ta Annabi Musa ne ita. Yace to ni ina gaskata at-taura, at-taura gaskiya ne. Kuma na zo muku bani Isra'ila, wali uhilla lakum, don in halatta muku ba'd allazi hurrima alaikum, shashin abun da aka haramta muku. Wa min al-baqari wal ganami harramna alayhi shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al hawaya aw ma ikhtalaqa bi azim, zalika jazainahum bi baghayhim wa inna lasadiquna. Wannan mun musu wannan dokoki da halal ne gare su, yanzu mun haranta musu bi baghayhim, saboda tsaban zalunci da warware alƙawari da suke. Muka ce yanzu in sun sake ci, to za mu kama su da laifi, in ba su tuba ba za su je wuta ranar kiyama. Haka fitina ta samu. To Annabi Isa ire-iren waɗannan ya ce wani uhilla lakum, na zo in halatta muku ba'd allazi hurrima alaikum, shashin abin da aka haramta muku, inji Allah subhanahu wataala. Annabi Isa ya fara sauke musu, Allah ya ce abin da ya hana ku ci ɗin nan yanzu ku zo ku ci. Shi ya fara halattawa kafin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ya zo na ƙarshe ya ƙara sauke musu sauran gaba ɗaya. Inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ardi la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit fa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtaduna. Ko akwai inda yake cewa wali uhil menene su biyu ne ai, alladhi abinan su biyu ne. Nabiyal ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha wa yada'u anhum ithrahum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karisa sauran kukumi da aka dora musu da daurin talala. Annabi Muhammad ya ce to na zo, Allah ya ce duk an dage muku yanzu. Duk abin da aka hana ku ci Yahudu da Nasara ku zo ku ci, Allah ya sauƙi, amma ku zo ku bi ni. Allah ya aiko ni. Don haka da Annabi Isa ya fara cirewa, Annabi Muhammad ya zai karisa musu sauran. Amma duk da haka Yahudu da Nasara suka ki bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace musaddiquna tawrati wa yuhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum. Yace wa jitukum bi ayatin min rabbikum, haqiqa na zo muku da mu'jizoji daga ubangijinku. In dai na ku gamsu ne ya kamata ku gamsu. Fattaqullaha, Annabi Isa ya ce ku ji tsoron Allah. Tunda na zo da wannan abun, in ba ku ji tsoron Allah ba, in ya kama ku ba mai kwatan ku. Wa ati'uni, ku bi ni ni Isa. Sai ya ce
إن الله ربي وربكم فاعبدوه. هذا صراط مستقيم.
Inna Allah, ya ce lalle Allah rabbi shine ubangiji na, shi ya halicce ni, shine abun bauta na, shine abun kadaitawa na. Wa rabbukum, shi ya halicce ku, ubangijinku shine abun bautan ku. Saboda haka fa'buduhu, maza ku bauta masa. Ai wahiduhu wa la tushriku bihi shay'a. Ku kadaita shi, kar ku kuskura ku hada shi da komi. Haza, yin haka din, siratun shine hanya tafarki mustaqim, miƙaƙƙiyar hanya. Amma da Allah Annabi Isa bai zo musu da hujjan da ya kamata su bi ba, sai suka yi mitin wai su kashe shi. Da Allah ka ji. Yace
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟
Na'am.
قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله.
Na'am.
آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Malam, mutanen nan da ya kamata su yi imani suka je wa makaru wa makaran Allah. Sai suka je suka kulla makirci, suka yi mitin cewa lalle Isan nan a kashe shi.
Suna matsayinsu na Yahudu wanda Annabi Musa ya gadar da su, a ce wani manzo kuma ya zo su bi shi su bar alƙur'ani, suka ce lalle a kashe shi kurun a huta. Malam, ku ji yanda Annabi Isa ya shawara. To falamma ahassa Isa minhumul kufra, lokacin da Annabi Isa ya ji kafirci daga jikinsu, a jikin shi ya ji lalle za su kashe shi, sun yi mitin. Qala, sai ya ce, man ansari ila Allah, wa zai taimake ni ila Allah, ai ila dinillahi, zuwa ga addinin Allah. Qala hawariyuna, hawariyawa wasu kabilu ne daga cikin Bani Isra'ila, kamar a ce Zazzagawa, Sokotawa, Kanawa, ko babu? Suka ce nahnu, mu ɗin nan hawariyawa, ansarullahi, za mu taimaki Allah, mu mataimakin Allah ne, za mu taimake ka Isa, kuma muna gaya maka amanna billahi, mun yi imani da Allah. Washhad, ka shaida kai Isa, bi anna, lalle mu hawariyawa daga yanzu muslimuna, mu musulmi ne. Malam dan ƙungiya, kaji kunya, eh, kaji kunya dan ƙungiya kowace iri. Annabi Isa musulmi, mutanensa musulmi, yan uwa musulmi. Kai, musulunci tun daga Annabi Adamu ya zo kan Annabi Nuhu. Annabi Nuhu da aka ce shine farkon manzo. Malam kuji, watul alaihim naba Nuhi ko idh qala qaumi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati la fa ala Allahi tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum gummatan thumma qadu ilayya wa la tunziruni ko fa in tawallaytum fa ma sa'altukum min ajrin, ya ce in ajriya illa ala Allah. Nuhu ya ce wa umirtu an akuna minal muslimin. To kai ba ji kunya ba, ya ce da waya ce ba ji kunya ba. Musulunci, musulunci, kai musulmi, addininka musulunci, Annabi Muhammadu a tashi ran kiyama ya maka shaida, ka tafi aljanna. Allah ka mana haka. To suka ce dai washhad bi anna muslimuna, ka shaida Annabi Isa mu musulmi ne. Sai ya ce
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Suka ce rabbana, ya Ubangiji mu, inji hawariyawa fa suke magana, ba su gama ba. Amanna bima anzalta, suka ce Allah, Annabi Isa da ya nemi mu taimake shi akan abin addini, suka ce amanna bima anzalta, Allah mun yi imani da abin da ka saukar. Shine mi? Shine mi? Shine Injila. Wattaba'ana rasula, wannan manzo da ka turo ya kira mu, mun yi imani da shi. Shine wa? Suka ce ya Allah, muna roƙonka fakatubna, ka rubuta mu ma'a shahidina, tare da masu shaidan abin da ka saukar gaskiya ne, Annabi Isa gaskiya ne. Inji hawariyawa. To lokaci fa yayi, sai mu dakata don akwai wani lokacin tafsiri a can. Allah Ubangiji, abin da muka karanta da kuskure Allah ka gafarta mana, abin da muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro na nan cikin gida da na waje, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin lana babu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu. Allah ka zauna da ƙasashen mu lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.